Takunkumin yanke alaƙa da ƙasar Benin wato ta ƙaƙaba ma Nijar, ko kuma yin fushi ko a ce rufe iyakarta tsakaninta da jamhuriyar Nijar. Tun bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum dai aka fara zargin ƙasar ta Benin na da alaƙa da ƙasar Faransa da ma ƙungiyar ECOWAS. Yanzu haka dai ƙasar ta Benin ta fito fili inda ta bayyana cewa kaya ba za su sake shigowa daga wato ƙasar ta ba ko kuma bodar ta zuwa Nijar. Haka ba za ta karɓi duk wani kaya da zai fito daga Nijar zuwa ƙasar ta Benin ba. Wanda mutane da dama ke ganin cewa wannan tamkar haɗi ne ko kuma a ce a irin goyon bayan da ƙasashen wato Faransa da ƙungiyar ECOWAS ne wato suke ba waccan ƙasa ta Benin, sannan kuma ƙasar ta Benin ta shiga wa wato waɗannan ƙasashe faɗa ne tsakaninta da Nijar. Ma'ana dai cikin ruwan sanyi wato suke wannan rikici domin dai wato ƙara musguna ma jamhuriyar Nijar ta hanyar yin amfani da bodoji, tun bayan da sojoji suka kafe akan manufarsu ta cewa su ne akan mulki kuma sun kifar da gwamnatin Bazoum, kuma suke ci gaba ma da riƙe shugaba Muhammad Bazoum ɗin da iyalansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. A yau za mu tattauna ne dangane da wani rahoto wanda ya tabbatar da cewa ƙasar Benin wato wacce take makwabtaka da jamhuriyar ta Nijar kuma ake alaka tamkar uwa ɗaya uba ɗaya, sai dai kuma a wannan karo za a iya cewa alaka da kuma dangantakar ta yi tsami a sakamakon wato rikici wanda za a iya cewa na diflomasiyya ne, a wanda za a iya cewa tun kifar da gwamnatin da ta Bazoum ake ci gaba da samun takun saƙa a tsakanin Nijar ɗin da kuma sauran ƙasashe wato musamman ma makwabtanta, wanda za a iya cewa sun haɗa dai da Najeriya da ita Benin ɗin da wasu ƙasashe wanda suka rufe bodojinsu tsakaninsu da Nijar ɗin. A duk da yake dai abin yana shafar zallar talakawa ne, wanda ake ganin cewa a wannan dai ba mataki ne mai kyau ba wanda zai taimaki al'umma. Kasancewar dai al'umma da dama mafi yawanci 'yan kasuwa ne da ake hulɗa a tsakanin waɗannan ƙasashe, wani ya shiga ya siyo, wani kuma ya zo ya siya. To amma a tun da aka samu wannan rikici za a iya cewa yanzu haka ma a Najeriya na shan wahala, wato musamman ma mutanen arewa wanda su abin ya fi shafa a wannan matakai, wato matakan rufe boda wanda su ne suke wato musguna ma al'umma musamman ma a fannin kasuwanci da kuma tafiyar da rayuwar yau da kullum.